Tattaunawar da jaridar The Cable ta fara tsegunta yadda ta wakana a birnin Paris ta zama wani babban labari da ya karaɗe shafukan jaridun Najeriya. To sai dai bayan rahotannin sun labarta yadda tattaunawar ta kasance, tuni 'yan jarida suka shiga aikinsu na zakulo ainihin abin da ya faru. Da fara dai, hotunan sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi na biyu tare da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne suka karaɗe shafukan sada zumunta, wanda aka ce sun haɗu ne a birnin na Paris ranar Litinin. To sai dai kwatsam a yammacin ranar Talata, jaridar The Cable ta wallafa labarin da ke cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wata ganawar sirri ta tsawon awanni 4 a tsakanin shi da shugaban ƙasa mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu. Kuma bayanai sun ce Tinubun ya nemi Kwankwaso ne don a yi aiki tare a gwamnatin shi da zai fara jagoranta daga ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 da muke ciki. To sai dai bayan fitar labarin, an shiga laliban menene ainihin abin da tattaunawar Kwankwason da Tinubun ta kunsa, kuma ko da kafar yada labaran Turkiya ta TRT Hausa ta tambayi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kan abin da tattaunawar ta kunsa, sai ya ce zai yi ƙarin bayani a ranar Alhamis mai zuwa. To amma wayewar garin ranar Laraba, sai jaridar Daily Trust ta ce ta samu ƙarin bayani daga majiya mai ƙarfi wadda ta bayyana mata yadda tattaunawar ta wakana. Majiyar ta ce tattaunawar an yi ta ne har hawa uku, inda da fari Tinubu ya tattauna da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kan yadda za su gudanar da gwamnati tare, ya kuma yi masa tayi ya zaɓi kujera ɗaya a cikin ministan ilimi ko kuma ministan noma. Sai kuma tattaunawa ta biyu wadda shugaban ƙasa mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu ya yi da sarkin Kano na 14 kuma tsohon gwamnan babban bankin ƙasa CBN kan yadda shi ma zai bada gudunmawa wurin tafiyar da gwamnati a ɓangaren tattalin arziki, kasancewar shi ƙwararre a wannan fanni. Sai kuma tattaunawa ta uku wadda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi da sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi na biyu, wadda babu cikakken bayani kan abin da Kwankwason da Sarki Sunusi suka tattauna. To amma tun bayan samun nasarar jam'iyyar NNPP a zaɓen gwamna a Kano, akwai batun nan na rushe ƙarin masarautu da gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ƙirƙira, da ma kiraye-kirayen da wasu ke yi na dawo da Sarki Sunusi na biyu kan karaga. Wannan tattaunawa da Tinubu ya yi da manyan jagororin Kano, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi na biyu, tuni ta fara ya mutsa hazo a siyasar Kano da ma Najeriya, inda mabiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso suka fara murnar su a fili dangane da wannan take-taken yin maja tsakanin jagoran nasu da Tinubu, yayin da 'yan adawa suka ce daman an jima ana zargin Kwankwason na yi wa Tinubun aiki a fakaice. Wannan dambarwa na faruwa ne yayin da ya rage ƙasa da makonni 2 a rantsar da sabuwar gwamnati a mataki na ƙasa da jihohi a Najeriya tun bayan zaɓen shekarar 2023 da ya gabata. Tuni dai masu bibiyar lamura kamar Aminu Rabi'u Kano ke fassara wannan tattaunawa da Tinubu ya yi da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin wasu matakai da yake ɗauka don kaucewa kuskuren da gwamnatin su ta APC ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari ta yi a baya.
Kuma shi kamar shi Bola Ahmed Tinubu, inda na fuskanta, wato ya fahimci matsalolin da suka auku a 'yan shekara 8 a gwamnatin su ta APC ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Buhari. So yana so ya ga cewa inda aka samu kuskure an gyara, inda kuma abu ne mai kyau za a ci gaba da yin sa. So ɗaya daga cikin kurakuran da aka samu, kamar akwai wanda Buhari ya mulki da su, ana ganin ba ƙwararru ba ne ba, ko kuma kowa san kansa yake bi. To shi yasa yake so ya haɗa kan mutane wanda suke jam'iyyarsa da kuma wanda yake ganin ƙwararru ne, masana, kuma za su taimaki wato mulkinsa da ƙasa gaba ɗaya domin a samu ci gaba. Zai kawo su wato inuwa ɗaya domin a ga cewa ƙasar nan dai ta samu ci gaba.
Yanzu dai hankula sun karkata kan ƙarin bayanin da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce zai yi kan wannan batu a ranar Alhamis, domin jin cikakken bayanin yadda ta wakana tsakanin shi da Tinubu a wani salo na waƙa daga bakin mai ita tafi daɗi. Karibullahi Abdulhamid na Madobi, Premier Radio.